Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da rikici ya kaure a tsakanin wasu magidanta guda biyu har da cin kwalar juna da ya yaga riga akan wata mata da kowa ke ikirarin matarsa ce. Magidantan biyu har farfasa wa juna baki suka yi kuma akan titin nan na Obasanjo Road a bainar jama'a.
Suka mutu kan titi, suka fara doki in doka.
Da ya yana neman ya rungume ta kaca kica, sai ku kawai yana ware hannu ya naushe shi.
Ita kuma ta tada hankalinta, wannan abu don me za a yi wa sabon mijinta haka?
Jallabiyarsa da kaga ta yage, matar ce ta kama ta yaga ta, ta ce sai ta rama mijinta.
Sannan za a ji yadda 'yan sanda suka cafke wani mahaifi a bisa zarginsa da lakaɗa duka ga 'yarsa 'yar shekara 11 a duniya, har ma ta ce gagarin kunan.
Inda ya sa hannu ya bugi 'yarsa mai suna Salima Hannafi.
Nan take aka garzaya da ita asibiti, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu.
Haka kuma za a ji yadda jami'an tsaro suka kai su mame ga wani gida da ake sheƙe aya tare da tafke 'yan mata da samari da kuma wani bokiti cike da kwaroron roba.
Wallahi tallahi tsotsai ne da kaddara da rabar sai an yi haka ya kana abokanai na ne suka gayyace ni faɗi. Wallahi ban san haka za a yi ba. Na riga na so kuma an dake ni, yanzu na yi da na sani, na yi nadama.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda gwamnatin jihar Kano ta lashe takwabin samar da makarantar Islamiyya a ƙauyen Andawa da ke a ƙaramar hukumar Gezawa tare da gyaran makarantar firamare da ke a ƙauyen domin kaucewa yadda samari da 'yan mata ba sa iya abacada. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu mu leƙa kasuwar Kantin Kwari da ke a nan birnin Kano. Kamar yadda ba a taɓa kama zomo daga zaune, hakanan 'yan kasuwa kowannen su ke faɗi tashin neman na kansa. Sai dai kuma da yake an ce a cikin ido ake tsawuriya, sai gashi hukumar kasuwar Kantin Kwari ta fara sanya kafar wando ɗaya da 'yan kasuwar da ke dafa abinci a murhun kukar gas a kuma cikin kasuwar. A yanzu haka dai an karɓe kukar gas da tukunyarsa har guda 24 a bisa zarginsu da bijirewa umarnin hukumar kasuwar ta Kantin Kwari na haramta amfani da tukwanen gas a cikin kasuwar. Abba Muhammad Bello shine shugaban hukumar kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Wanda suke kunna uwan shegu suka kunna wannan gas a cikin kasuwa, wanda kamar yadda kuke gani ga sunan da yawa mun kama, kuma wannan kamawa da muka yi za mu ci gaba da duk mutumin da muka samu ya kunna wannan gas a cikin kasuwa. Bayan mun kame gas ɗin, mun ɗebi, mun kama dukkan abin da yake a wannan gurinsa za mu kama, kuma akwai yiwuwar hatta gurin da yake yin sana'a mu tabbatar da cewa an tashe shi a wannan guri.
A 'yan shekarun baya a wasu daga cikin kasuwanni a birnin Kano an fuskanci yawaitar tashin gobara, kuma ta yiwu hakan ne ya sanya gwamnatin jihar Kano ta samar da doka da za ta ke kula da harkokin kasuwanci a kasuwar ta Kantin Kwari.
Duk inda gas ike, kowane iri ne, ba mu yadda a kunna shi a cikin kasuwa ba, amma mun yadda ka dan sa rishanka kai girkin ka, ko kuma irin wannan dan charcoal da ake yi haka, irin wannan gawayi da ake amfani da shi, za ka iya amfani da shi.
To a nan gaba kaɗan za a je da rikici ya kaure a tsakanin wasu magidanta guda biyu har da cin kwalar juna da yayya ga riga akan wata mata da kowa ke ikirarin matarsa ce. Magidantan biyu har farfasa wa juna baki suka yi kuma akan titin nan na Obasanjo Road a bainar jama'a. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa wani gidan shaƙatawa mai suna White House da ke a wajajen Daula Otal, inda dakarun hukumar Hizba suka tafko wasu matasa maza da mata, yara da manya, kusan su 30 da ake zargin su da sheƙe aya. Ko da dai a tashin farko an yi zargin auren jinsi matasan za su shirya. Amma dai a yayin ganawar mu da babban kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano, Harun Muhammad Sani Ibn Sina, ya ce ba su tabbatar da wannan zargi ba.
Da wasu iyayen kuka suke yi, yanzu ke ce na gani a cikin nan, yanzu ke da kika ce mun zaki je wuri kaza, wasu kuma su fusata. Duk dai muka san yadda zamu yi, muka ba su haƙuri kuma muka ja hankalinsu, muka nuna musu nauyin da Allah ya ɗora musu. Maza 47 ne ko mata 31.
Akwai 'yan 17, akwai 'yan 16, har ɗan 14. Ragowa ne masu 20 da abin da ya ɗan zuwa 21. In dai kin taɓa shigowa ko ka taɓa shigowa nan muka ja kunnen ka baka, to kotu za mu yi da kai. In ko baka taɓa zuwa ba, to za mu ja hankalin iyayen mai masa nasiha mu ba su ɗan. Abin matakin da muke ɗauka kenan.
Hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce ta taras da matasa cikin maye da kuma bokiti cike da kwaroron roba ana kuma ta tiƙar rawa.
Na farko dai mun ga suna abin da cikin tsiraici yanayin shiga su. Na biyu mun kama su da kayan shaye-shaye. Na uku mun kama su da condom, sun zo don sun zuzzuba mana ma a cikin mota kwaroron roba, alamar cewa ga irin abubuwan da suke yi. Sannan wasu kuma a yanayin da suke ciki ma kamar suna cikin mayan lokacin da muka kama su.
Wannan dai shi akan ce baba na ɗaka amma kuma gemu na waje, bisa la'akari da yadda wasu daga cikin iyaye suka yi wa Hizba tsinke cike da takaicin halin da yara da 'yan mata da samarin ke ciki.
Wallahi tallahi tsotsai ne da kaddara da rabar sai an yi haka ya kana abokanai na ne suka gayyace ni faɗi, wallahi ban san haka za a yi ba. Na riga na so kuma an danƙe ni, yanzu na yi da na sani na yi nadama.
A baya dai idan har hukumar Hizba ta kama matasa irin waɗannan, takan sanya su yin sallah raka'a 40, kamar yadda aka taɓa sanya wasu 'yan daudu a lokacin da aka cafke su.
Rafka 40 daidai muka yi, muka zo muka mai da la'asar.
Ga dukkan alamu ba da sanin iyaye 'yan matan suka tafi gidan shakatawar ba, sai dai tuni har wasu sun fara kira da a tabbatar da an hukunta wanda ya shirya wannan taɓara, tunda dai ya girma irin na gwaza. Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. To kafin ajiyar da 'yan sanda suka cafke wani mahaifi a bisa zarginsa da kashe 'yar cikinsa 'yar shekara 11 a duniya, na ga leƙa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, inda cikin gaggawa kwamishinan ilimi a jihar Kano Dr. Sunusi Sa'idu Kiru ya tura da kwamiti zuwa ƙauyen Andawa da ke a ƙaramar hukumar Gezawa domin su binciko masa halin da ake ciki ta fuskar makarantun boko da na Islamiyya. Wannan mataki na da nasaba da ɓullar yadda al'ummar ta Andawa ta koka da yadda wasu daga cikin matasa ba su iya abata da ba da kuma alifin ba'un a saboda rashin makarantu da kuma kayan aiki. Amina Kasim ita ce babbar jami'a da ke kula da ilimin yara mata a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano.
Da muka samu wannan labari, wallahi mun ji ba daɗi. Saboda haka mun je tun daga Amarawa, muka je Gagarawa, muka je Andawan Fulani, sannan muka zo kuma muka shiga. To zuwan mu da muka gani, mun gani gaskiya abin da tashin hankali, saboda makarantun yawancinsu duk a lalace suke. Wani ma ba za ma ka iya cewa ma za ma a iya shiga ciki ba. To amma duka duk abin da ya kamata mu yi, mun ɗauko hotuna, mun yi hira da mutanen gari, mun yi hira da su daga tan wurin da limamai da kuma su kansu 'yan ɗaliban da muka samu. Kuma sannan akwai garin da muka je muka tadda ba makarantar islamiyya. To cikin hukuncin Allah kuma.
Andawan ne ko na garin ne daban?
A Gagarawa. Duk dai cikin wannan tsukon ne muka tadda ɗin.
Ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano, na daga cikin ababen da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya nuna damuwa a kai, musamman ma da rashin tsaro ke daɗa barazana ga ƙoƙarin karatun 'ya'ya mata a yankin arewa maso gabas a Najeriya. A nan Kano ga alama abin ɓoye ne ya daɗa fitowa fili dangane da halin da ilimin 'ya'ya mata ke ciki a ƙauyuka. Shin ko yaya gwamnati ta duba hakan?
Dawowar mu, mai girma kwamishina ya ce in Allah ya yadda, in Allah ya yadda, in Allah ya yadda, ya ce duk waɗannan wurare da suke a lalace da rashin makaranta ta islamiyya, ya ce za a gina musu ko block ɗaya ne. Wannan ya yi alkawari. Saboda haka mu yake jira mu rubuta report, kuma report ɗin in Allah ya yarda ba Litinin, in sha Allahu ran Litinin za mu kai mai teburin shi, kuma mun san gwamnati za ta yi wani abu akai in Allah ya yarda.
Kamar ta yiwu ba iya Andawa ba ne a ƙasar Geza, akwai sauran wurare da yara ƙanana suke buƙatar tallafa musu su karatu, musamman cikin ƙauyuka sosai. Misali, ofishin ke yana da tunanin ya riƙa shiga waɗannan wuraren don ya gano halin da suke ciki a taimaka musu?
Eh, insha Allahu, saboda shi wannan ofishi ma kwanan nan aka kirkiro shi, aka fito da shi saboda kishin da kwamishina yake da shi na ilimin. Sai aka ce to ai ya kamata ɓangaren yara mata a kirkiro wannan ɓangare, wanda kuma cikin hukuncin Allah aka samu din an yi.
Amina Kasim kenan, babbar jami'ar kula da ilimin 'ya'ya mata a ma'aikatar ilimi a jihar Kano. Duk da yadda masu hikima ke cewa haihuwa mai rana, haka nan mai gyara baya barna, amma dai abin ban takaici sai gashi 'yan sanda sun tafke wani mahaifi a bisa zarginsa da lakaɗa duka ga 'yarsa 'yar shekara 11 a duniya, kuma cikin giftawa da bismillah ta ce gagarin ku nan.
Magidancin mai suna Hannafi Yakubu, ɗan shekara 45 daga ƙaramar hukumar Babura a jihar Jigawa, an zarge shi da nuna rashin imani ga 'yarsa Salima har kuma ta ce gagarin nan. Shin ko ina dalili? ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Akwai wani bawan Allah mai suna Hannafi Yakubu mai shekaru 40 da yake zaune a ƙauyen Aciya cikin ƙaramar hukumar Ɓaɓura, inda ya sa hannu ya bugi 'yarsa mai suna Salima Hannafi mai shekaru 11, hakan ya sa ta ce ga garinku nan.
Nan take aka garzaya da ita asibiti, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Tuni aka kawo shi sashin bincike na CID da ke Dutse domin a faɗaɗa bincike.
Masu hikima dai na cewa ai saurin fushi shi ke haifar da dana sani. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce manajojin gidajen mai da suka gudu ba su da gaskiya kenan, Allah ya kyauta, saƙo daga Mustapha Shehi Tukuntawa gidan maza. Masu amfani da ƙarancin man fetur suna azurta kansu su ji tsoron Allah, saƙo daga Awal Mai Shayi Ikara jihar Kaduna. Labarin sanin asali yana burge ni, saƙo daga Hamisu Aliyu Kunkurawa Dawakin Kudu. Ikon Allah, ana son abu ya lafa ku kuma kuna ƙara kuɗin man fetur? Saƙo daga Hafsat Saunakawa gidan Rimi. Manajan gidan mai da tsallaka katanga, Allah ya kyauta, saƙo daga Abdullahi Hotoro. Masu ba da taimako Allah ya ƙara arziki, saƙo daga Bashar Baban Ismaila Kanya Babba. Allah sarki manaja, idan ka yi gaskiya meye na gudu, saƙo daga Zaharaddin Lawal Magasawa Madobi. Wannan wace irin rayuwa ce, ‘'yan dakon ma sai an danne musu haƙƙi? Saƙo daga Sammani Iliyasu ɗan shayi. Haba gwamnati, babu sanarwa a tashe talakawa? Saƙo daga shugaba Uba Makeri na Saro Nufawan Daji Sumaila. Su kuwa saƙonnin Ummul Kairi da ya hana su matan Alhaji Lawan Abubakar Jakara da na Shajaratu Dani Usman da na Maimuna Afra Kureken Sani da na Ahmad S na Mai Dan Wake da na Zainab Zahara Gidan Bene da na AA Usman Dan Zaki da na Sani Abdullahi Hassan Dorawar Sallau da na Ali Ibrahim Jogana da na Sa'adatu Maman Zuhura Darmanawa da na Ibrahim Mai Tilawa Darmanawa makarantar Malam Adamu da na Jafar Mai Walda Burumburum da na Umar Mai Kanti Gidan Zu da na Yusuf Abdullahi Sitti Sumaila da na Bello Adamu Kwaciri da na Sadi Sidu Hotoro da kuma saƙon Zinatu Ahmad Maman Khalifa Gyaɗi-Gyaɗi, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. Yadda aka samu cunkoson ababen hawa kenan a titin Obasanjo Road da ke a nan birnin Kano, daura da wurin sayar da motoci. Jim kaɗan da kammala shiga tsakanin wasu magidanta da suka ci wa juna kwalar riga tare da farfasa wa junansu baki bayan da takaddama ta kaure a tsakaninsu akan wata mata da kowannensu ke ikirarin tasa ce. Sabiu Abdullahi Musa na daga cikin 'yan shiga tsakani.
Akan titi a kowar mutum wanda ba san sunansa ba, wani dogo mai gemu.
Wanda na ga an yaga jallabiya?
Eh, ƙwarai ku adu tubi an yi gamsa jallabiya. Saboda haka sun yi siyayya a Jifatu, sun fito suna cikin tafiya, sai ya kara musu mota shi ɗaya. Ta ce shi ɗayan yake tambaya me yake faruwa.
Shi mai gilas ɗin kenan.
Eh, me yake faruwa? Zai ce ai tsohon mijina ne. So daga nan suka mota kan titi suka fara doki in doka dan an fasa shi ɗaya tsohon mijin ma ido cewa ai matarsa ce ta gudu ta tafiya ta tafi Saudiya. So shi kuma iya claiming cewa shi ma matarsa ce. So amma ita ce ya sake ta shekara 3 baya. Ya kai miji ba inda ta je.
Shaidun gani da ido suka ce shi miji na farko da ke sanye da doguwar jallabiya da kasumba shi ya kara mota ga miji na biyu a yayin da suke tafa da wannan mata a mota. Motar da ita wannan mata ke tukawa ita da mijin nata na biyu.
Amma mamakin da na yi, shi mai jallabiyar katon wanda aka ɗan da kawai gefen idon gurin ya kumbura, aka kuma ya gama jallabiya, na gan shi rushe shi ai. Kuma shi wancan mai gilas ɗin mai kama da ustazin na ga bai kai shi girma ba. Kuma da ma suka shigo ofis na ga ta fi zama kusa da mai gilas ɗin, shi take kira ni shi mai.
To shi ai shi wannan ka gani mai gilas ɗin dan Ingila ne mazaunin Saudiya. Eh, injinin Ingila. Saboda shi ne sabon mijin. Saboda haka tana ta ba da priority akan shi wancan din. Kuma shi a natsaye yake, sabon miji kenan ya fi tsohon miji nutsuwa. Don wannan dalilin ne ma sa a yi samu dama da shi so yake kullum goma tasa ita ita gida.
Shi mai jallabiya.
Mai jallabiya, eh, ba ta ce ya ganta ta kilkila ko ta yi kilin ne ganta ko a kazan abubuwa ga suke miji sai ta ke matarsa, kuma da ƙarshe in ta tafi ci gaba wannan ne bakin ciki, ko kuma wasu matan da gangan ya tafi Saudiya su mazajen su a gida sai su ƙara sabon aure sai wani dalilin nasu.
Miji na farko an yaga masa rigar jallabiya daga sama har ƙasa, ga kuma rauni a gefen idonsa, kuma ta fuskar ƙira ya ɗara miji na biyu girman jiki. Amma abin ban mamaki kamar shi aka fi maguzawa, kuma an ce hakan na da nasaba da yadda miji na biyu da wannan mata tasa suka yi masa taron dangi.
Da ya ga yana neman ya rungume ta, shi kuma ya ce a me haka, kaca kica sai ku kawai yana ware hannu ya naushe shi. Naushi ɗaya mara a gefen ido gurin ya kumbura. Shikenan shi kuma garin ya ƙwace ya kamo shi, shi ma ya rama ya gama jallabiya. To ana ta wannan katakata muka zo ake ta ƙoƙarin sulhu, me ya faru? Shi ce shi ta ce wannan mijina ne. Shi kuma wannan fa ta ce tsohon mijina ne, mun rabu yau shekara 3. Dan banza ya hana ni aure kaza kaza da sauransu. An ce kai ba ka sake ta ba, ya ce to ai duk da ya sake ta suna da kes da ita a kotu, ba su gama kes ɗinsu ba.
An ce ya ce kotun unguwa ko?
Eh, abin da ya gaya mana kenan.
To shi wannan gabjejen mai jallabiya da aka yaga masa shi bai rama naushin ba ne, ni mamakin da nake na gan shi ba rushe shi.
Jallabiyarsa da kaga ta yage, matar ce ta kama ta yaga ta, ta ce sai ta rama mijinta. Ita ta kama ta da ƙarfin tsaya, mun zaunar da su a inuwa ne ma muna ba su haƙuri, ta tashi ta naushe shi ita ma.
Ta naushe tsohon mijin?
Ta naushe tsohon mijin, ta ƙara yaga, ta yaga mai riga, ta ce ba za a tafi da mijinta ana ganin tsiraicinsa.
A yayin da na gansu sun shigo hukumar Hisba ta nan birnin Kano, sun shigo ne cikin fushi, kuma an shigo da su ne domin a sasanta su. Na ga yadda wannan miji na farko mai kasimba ya riƙa kwafa, musamman da ya ga yadda miji na biyu mai gilas suna daɗa raɓar junansu shi da matar tasa, kuma tana daɗa rarrashinsa kamar yadda uwa ke rarrashin ɗanta, kuma ta yiwu suna daɗa hakan ne domin kurum su tura masa haushi.
Sunana Alhaji Ibrahim Baban Chadi. Suna tafiya tana driving kawai a gabana.
Ita take tuka motar?
Ita take tuka mota a ka san shi wancan ɗan Ingila ba zai driving a nan ba saboda ya san dokar lasisi ta nan. Ita take jan mota, ya kara mata, shi tsohon miji ya kara mata mota ya rufe. Ta tambaya lafiya, ya ce ya tsohon mijina ne. To shi kenan ita kuma ta tada hankalinta wannan abu don me za a yi wa sabon mijinta haka. Shi wannan tsohon miji na ce ka ji tsoron Allah, me tsakaninku da mata? Ya ce mata ta ce. Na ce matarka ba kwa tare da ita yanzu? Ta ce ya sake ni shekara 3 da saki. Wannan shine sabon mijina, kuma a Saudiya muke tare yanzu muka to.
Shin ko ta wace hanya za a warware wannan takaddama? Ustaz Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine kwamandan Hizba a jihar Kano.
Babu shakka an zo mana su a jigace, mu ma kuma mun ga tashin hankali. Wannan ya riƙe ta ya ce matarsa ce, wannan ma ya riƙe, har wannan yana da awar ma yana da takarda daga kotu. To amma dai alhamdulillah da suka gamsu cewa a kawo su hukumar Hizba dan ta bincike ta hukunci, wannan ya sa mun gamsu, kuma su ma jama'ar gari su ma al'ummar sun gamsu cewa hukumar Hizba za ta bincike ta tabbatar musu. Dan yanzu nan muna kan hukuncin binciken, in muka yi kuma za mu iya sanar da ku abin da muka fahimta.
Akwai buƙatar magidanta su kauce wa saurin saki domin kauce wa ɓacin rai, musamman idan sun hangi tsohuwar matarsu da wani angon suna kuma nuna wa juna soyayya. To a nan kuma wani ɗan kasuwa ne daga kasuwar Kantin Kwari ya ba da tallafin ₦100,000 domin majinyata, ga kuma waɗanda suka fara amfana.
Ni ne Haruna Abba, mai fama da ciwon kafa wanda ciwo ya fito min daba-daba daga ƙafata har cikin jikina har ƙarƙashina. Ya min daba-daba, shine nake wa wannan bawan Allah da ya taimaka min da wannan magani na 22,900. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa gama da duniya lafiya.
Daga wannan asibiti?
Daga asibitin Bela ne da na Murtala. Ni a yanka tsare nake, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ni ce maman Aisha, ta yarinya mai cin bahaya mai fama da taɓin hankali. Mun amfana da ₦12,000 an siyo mana magani. Mun gode, Allah saka da alherin, Allah jiƙan iyaye. Allah sa ya ɗauka a gidan aljanna. Ɗan kasuwa a kantin Kwari.
To a ɗazu da safe ne wata baiwar Allah ta kawo tallafin ₦20,000 domin marasa ƙoshin lafiya. Da fatan kuma Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da kuma Abubakar Ɗahir ya kasai, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.